Maulana Shale Sise Shehana Aliyu Sise Mai kyauta ga yawan ibada Kan haƙuri an yi masa shaida Kun hidimar da.
Muftin Gumi. Muftin Gumi. Muftin Gumi. Muftin Gumi.
Zagin da yawa manzon Allah, wannan kalma Allah ɗauka shi bayan sarrafa ta zuwa gare shi, tabbat ya da Abi Lahab. Shi kadai da ya kafirin da Allah ya kira sunansa cewa dan wuta ne. Saboda ya taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Saboda haka a wajen kare martaban manzon Allah, a san irin kalmomin da ake amfani da su. Ko a wajen girmamawa kawai da kalmar ta bata dace da manzon Allah ba, to za ka kwashi kashin ka hannu. Da haka ɗan uwa, ba inda za ka samu waraka in za ka zauna shekara 1000 a duniya za ka yi magana akan manzon Allah ba za ka samu santsi ba, talalabiya ba za ta same ka ba, sai ka zauna tare da shehu ne.
Gaskiya.
Saboda su suka san irin ladabin da ake yi a ku. Yanzu wannan bai tara hanyar Madina nan da shehu ya yi masa bulala, ya kuka ga yayi bai koma ya faɗi ba? Irin wannan zaka ba wai Annabi Muhammadu kaɗai ba, dukkan annabawa ga baki ɗaya. Wannan shine babban haɗarin da muke fama da shi. Kaga mutum an ba shi abin magana a cikin taro ko a wajen maulidi, ana so ya magana akan Annabi Muhammadu, sai kaga yana kukawa tun mutuncin annabawa, wai shi yana so ya girmama Annabi Muhammadu, ya dinga kutsawa a cikin mutuncin annabawa, wanda annabawan nan gaba ki da la nufarriqu bayna ahadin min rusul. Ya kawo maka labarin wani annabi, yana son nuna kamar martaba annabin ba wani abu ba ne, saboda wai yana so ya girmama manzon Allah. Ya ishe mu abinda Shehu Ibrahim ya rubuta mana a cikin tafsirinsa na wani bawan Allah mai ƙoƙarin kare sunna daga cikin Hawarij na Maka ko Wahabiyawa a zamanin Shehu. Ya kawo ma Shehu aya Alƙur'ani, yana son ya sa Shehu cikin kwana, bai san Shehu gwani ba ne. Wala qad ahidna ila Adam min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Shi ya kawo fa asa Adamu rabbahu wa asa Adamu rabbahu menene fagawa. Wannan fassara wa asa Adamu rabbahu fagawa ɗin nan ba ta fasartuwa a lafazinta a wurin kowane malami mai tsoron Allah. Dole sai ya yi kwana, dole ka ɗauko ta kalima ka ɗora a gurin. Kuma maganar Allah ce, Qur'ani ne tsuransa. Da ya tambaye Shehu, Shehu tambaye shi yayi waye wannan magana? Ya ce Allah ne. Ce da Allah da Adamu yaya suke? Dan ka san yadda ake magana da manya, ka sai da su baye suke ba da mafita. Inda ba kamar irin Shehu ba ne, da nan uwa kwance iya kwance za a yi. Sai Shehu ya ce masa Allah ne wannan magana da Allah da Adamu ya suke? Sai ce ai Adamu bawan Allah ne. Ce to da ni da kai kuma fauran Adamu ya muke? Ce mu ƴaƴan Annabi Adamu ne. Ya ce to mu abinda annamu a cikin wannan karatu sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Wannan shine matsayin mu. Allah ubangijinsa ya zaɓe shi, ya kawo shi kusa da shi, ya ɗora shi akan hanya. Wannan shine abin da ake akan namu. Saboda haka idan aka baka abin magana a cikin jama'a, kana so ka girmama annabi, duk wanda za ka yi magana a gabansa ya san Annabi Muhammad ya fi dukkan annabawa da abubuwa da ba su da iyaka, ba sai ka taɓa mutunci wani annabi ba. Wannan abin sai ya zuba maka Da abin da kake tare da shi zai sa domin masu sauraron ka na hankulan su hawa hawa ne da yawa. In kai irin wannan maganganun zai sauke darajar wancan annabin a zukatan wani wanda shi yake jin maganar ka. Da ka yi haka shi kenan ka lalata shi. Sannan kuma idan ka yi haka ka raba tsakanin ɗaya da biyu, ko mene ne biyu da ɗaya kenan ko? Tunda Allah ya ce lallai lallai sai ba za mu zama masu imani ba sai mu yarda dukkan annabawa ɗin nan. Amanar rasulu da shi manzon Allah ya fara. Manzo waye manzon Annabi Muhammad? Amana bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wannan na yi wannan ne saboda kada a je gyaran gantsarwa a karya bayan gabaki ɗaya. A dinga maganar da za ta sa girmama kowane bawan Allah, annabi ko manzo a zuciya kowane musulmi, balle mumini, balle kuma musulmi. Kuna jin abin da Shehu yake rubutawa da duk wanda yake da ijaza ta Shehu, duk wanda ke da salsalar Shehu Ibrahim ya ga abin da Shehu yake rubutawa. Rabbi inni sadaqatu kulla waliyyin ra'iyan qadrahu bi aini ihtirami. Allah ni ina girmama kowane irin waliyi, ina kallon sa da idanu irin na mutuntawa, tare da cewa Ibn Sal Shehu Tijani shine jagora na, shine madogarata, kuma shine matabata, kuma shine rabona a cikin waliyai. Bai sa Shehu ya ce ka walakanta wani shehi ko wani shagora ko wani wali daga cikin waliyai ba. A'a, shi kansa ya ce yana girmama kowane wali. Kar ka yadda ka taɓa mutuncin wani, ko da a cikin ɗariƙu yadda muke maganganun nan a wajen gyara ɗariƙa taka ko kare ta, duka waliyai gabaki ɗaya matafa ce guda ɗaya ko kuma manufa ce guda ɗaya, matafofin ne hanyoyin da suka bambanta. Ibaratuna shatta wa husnuka wahidun wa kullun ila zakal jamali shi. Mashigar ce daban-daban, amma abin nufin abu ne. Muna gode wa Allah da Allah ya bamu Maulana Rasulullahi, ya zama shine jagoran mu, shine annabi mu, shine manzon mu, shine mai gidan mu, mai gidan dukkan annabawa da manzanni duniya da lahira. Kamar yadda muke gode wa Allah da ya bamu Shehu Tijani da ya zama jagoran waliyai gabaki, ya zama jagoran waliyai, tare da cewa shine jagoran waliyai duniya da lahira. Muna gode wa Allah yayin da ya bamu Shehu Ibrahim, yayin da Shehu Ibrahim ya zama babban malamin mu ko shehun mu ko tsanin mu zuwa ga Shehu Tijani, zuwa halarar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna roƙon Allah kuma ya dawo da mu a haka, ya sa muna albarka a cikin tarayyar mu da su a cikin wannan matafa mai albarka, mai alkhairi, mara jabu a cikinta, sai dai wanda ya mai da kansa jabu. Saboda muna cikin wani zamani mai haɗari a cikin jama'a. Allah ba cirewa yake yi ba, ce Allah cirewa yake yi. Kar ka damu da karatun mai karatu ko ilimin mai ilimi a cikin iliminsa. Duk yadda zai kawo maka karatu da ka, duk yadda zai kutsa a cikin littafai, duk yadda zai dinga kukkutsawa a cikin maganganun malamai, duk yadda zai dinga kutsawa a cikin Alƙur'ani, da ya dinga shishiga a cikin hadisan manzon Allah, kada ya ruɗe ka. Duba daga matafarsa, ta yi daidai da matafar Shehu Ibrahim? Idan ba ta yi daidai da matafar Shehu Ibrahim ba, Gaba ɗaya za ka rabu da shi, ba rabi da rabi ba, gaba ɗaya za ka bar mutum. Saboda wannan tafiyar akan kuskure take, ko mai ita ya yadda ko bai yadda ba, ko ya sani ko bai sani ba. Sai dai idan kana shakkar maganar Shehu Ibrahim. Abin da Shehu Ibrahim yake cewa, na ce abin da Shehu Ibrahim yake cewa, ni ne na faɗa ne, na ce abin da falam amil, falam amil, ku ji ba, lan da lan yusibana ɗin nan, mai amfani da lan yusibana, falam amil li amalin yuqsini a hata man fi zamani ya asiri. Sai ce ban taɓa guri ba, ban taɓa so ba a zuciyata. Guri amin na guri ne, ba na aiki ba ne, ba ainun ba ne, na hamza ne. Ban taɓa guri ba a zuciyata ya aikata wani abu wanda zai nisanta ni ga Ubangiji. Falam amil li amalin yaqsini a hata man fi zamani asiri. Duk mutumin da yake saba mun ko ya saba min a cikin matafa ko a manufa a zamani na, to shi akan kuskure yake. Da haka daga mutum ya saba mutum ya Shehu Ibrahim, ka watsar da shi, saboda shi akan kuskure yake. Wane ne yake tafiya daidai a karta gabaki ɗaya? Lahu ismatu wal ghayru yahdau taratan wa dawran yusibu ma da yake. Tsari wanda ba za a iya saba wa dokar Allah ba, Annabi Muhammadu ne. Wal ghayru, amma wani Annabi Muhammadu ya haƙa taratan, wani lokaci yakan yi kuskure, wa ɗauran, wani lokaci kuma yusibu, ya dace, ma da dai ya bai da tabbas. Wani annabi bai da tabbas. Fa haqqun yaqinun, fa haqqun yaqinun ma siwahu mushakkakun wa mutamirun taqiquhu dari yutibu. Gaskiya fa haqqun yaqinun, gaskiya tabbatacciya, sakantakka, menene ake kiran shi, sakantacciya wadda babu shakka an gani a cikin ta, Annabi Muhammad. Fa haqqun yaqinu ma siwahu, duk wanda ba annabi ba, mushakkaku, akwai ɗarɗar a cikin lamarinsa. Wa mutaminu, kuma maganarsa ana ɗauka ta zama daidai, ana tana iya zama kuskure, ma da dai yaqinu, bai da tabbas, in ji Shehu Ibrahim. Kowane ne in ba Annabi Muhammad ba ne. Man zallazi ma sa'ata, wane ne bai taɓa saɓawa ba tun da yake? Wa man lahu husna faqad, waye komai nasa bai kyau ne ba? Kuma da amsa ba. Muhammadun hadin lazi alaihi Jibrilul habat, sai da Annabi Muhammad. Wane ne akan darbi, akan hanya miƙaƙƙiya ta Annabi Ibrahim, ta Shehu Ibrahim ya shiga cikin bakin ya yi yawa. Shehu Ibrahim wanda ke tabarkin manzon Allah daidai da daidai. Fa kulli mashghulun bi kulli Muhammad, fa kulli mashghulun bi kulli Muhammad, wa lam attakhidh hillan siwahu wa ma niltu. Ni dina, ni din an Shehu Ibrahim, ni na shagaltu da dukkan, ba sashe ba, da dukkanin Annabi Muhammad. Aiki na aikin dukkan aikin Annabi Muhammadu ne. Inda kaga duk na taka, to inda manzon Allah ya taka. Duk wanda ya san Shehu Ibrahim, ya san Annabi Muhammad, to idan ya zauna da Shehu Ibrahim, dole ya bakita, dole ya ɗimauce, ya dinga ganin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim Senegal. Sai dai ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim alami wa haqiqi li Rasulillah.
Saboda duk abin da aka yi a zamanin manzon Allah, Allah ya saka mishi Sani Awwalu da dukkan alkhairi. Wani majalisin sa ne yana cewa wane ne yake so ya samu jiya, ya samu yau, ya samu gobe? Wa ke so ya samu jiya, ya samu yau, kuma ya samu gobe? Jiya dai Annabi Muhammadu ne, amma yau kai ɗin kai ne yau. Tun daga lokacin rayuwarka Hassan da za ka mutu duk yau ɗin. Gobe kuma inda ba za ka kai ba. Ya ce to jiya Annabi Muhammadu, gobe ba Mahadi da Isa ba za ka ci musu ba. Wane ne yau? Shehu Ibrahim shi ne yau. Idan kana son ka samu jiya ka samu yau, ka bi Shehu. Domin jiyan gaskiya ce, amana ce, bin hanya ne daidai manzan Allah da sahabbansa tabi'ai da sauransu. Abin da Shehu Ibrahim yake kenan akai. Gobe ma Annabi Isa da zai zo da Mahadi, wannan abin ne za su zo a kansa. To abin Shehu yake kenan akan a yau. Don haka idan ka bi Shehu Ibrahim, ka samu jiya, ka samu yau, kuma za ka samu gobe. Balle a hankalin ɗan adam ya fi yadda da layi mai tafiya. Ko nan ka je wajen banki ko MTN ɗin nan, ATM da ake cikin kuɗin nan, kaga dogon layi amma yana tafiya, ga wani layi gajere amma baya tafiya. Idan kana da hankali ina za ka yi? Dogo mai tafiya za ka. Kar ka damu da tsawon zamanin manzon Allah da zamanin Shehu Ibrahim, layi mai tafiya kenan. Duk layi da ba Shehu Ibrahim ba sai yake gab, ba inda yake zuwa. Sai yake baya kai, ko da ana kiran shi da sunan shehuntaka. Wa sirri sarafil hafiqaini uqba shuyuhun alau hatta yahuda jarib. Ni sirri na an Shehu Ibrahim ya game makullar rana da mafaɗar rana, kudancin duniya da yammacin duniya, ba inda sirri na bai kai ba. Amma an kara uki mashiyuhun, duk shehunan da ba ni ba an mai da su karariya, ciki ma ba su ba balle su haihu. Kun san wani shehi yau a bayan kasa da yake da yaya irin yayan Shehu Ibrahim ko a wajen yawa ma? Abi wannan dogon layi, abi wannan dogon layi. Ko idan ka kai ma malamin ka malamin garin ku ne ko ƙasar ku. Wannan malamin ko na duk duniya ne gaba ɗaya. Yadda aka haukace a cikinsa a nan, haka ma a wancan ƙasa aka haukace a cikinsa, har a Makka ma. Allah ya saka da alkhairi. Wani abu ne nake so in faɗa. Shehu Ibrahim fa, ko ka so shi baka so shi ba, ka yadda da shi baka yadda da shi ba, ka gane shi baka gane shi ba, yana maka amfani ta inda ka sani, yana maka amfani ta inda. Akwai wani malami a Kaduna, a Barnawa, sunansa Malam Mahe. Shi malaman makarantar Barnawan nan, sunansa Malam Mahe. Wani bafulatani ne, ba ku ji ba? Malam Mahe ba. Tafiya ta haɗa mu, sai ce bari mu ɗauki mota zuwa. Ashe motar da muka ɗauka wani ne mai inkarin Shehu Ibrahim. Da tafiya ta kai tafiya, ya gama da carbi, idan ya yi magana sai mu dinga rufe, ba ma so mu yi magana. Sai ya ce mana ku sufaye ne? Muka ce eh, sufaye ne. Ya ce amma sufaye ɗin nan fa abu da suke yi ba kyau, ya wuce iyaka. Ce kamar mi? Ce saboda suna girmama Annabi Muhammadu fiye da yadda suke girmama Allah.
Saboda in an ambaci sunan Allah ba sa kirari, amma da an ce Annabi Muhammad sai sun ce sallallahu alaihi wasallam sai su gafura. Ce kun san Kaula? Muka ce mun san Kaula. A cikin mota ba baya jin Hausa. Ya ce akwai Shehu Ibrahim, muka ce eh mun san shi. Ya ce to ya ce Madina ta tafi Madina Annabi Muhammad. Ce subhanallah. Ya yanke wuri, kaga wannan dole a saurare shi. Ce ya aka yi kasa haka, kai ka san Kaula ne? Ce kaga Shehu Ibrahim? Ya ce a'a. To ina ka san wannan magana? Ce wani malami ne daga cikin almajiran Shehu Ibrahim ya zauna a Madina na kuma a gidansa shi ya saukar da shi. A wurin sai ya faɗi wannan magana. Kuma ya kawo malamin maganan, malamin kuma ya ce gaskiya ne. Na ce to maganar da shi malamin ya faɗa, wanda kai kace Shehu Ibrahim ya faɗa, da Hausa ya faɗa ko da Larabci ya faɗa? Ce a da Larabci ya faɗa. Ga yamin mene ne ya faɗa, bai san abin ba. Sai hayal wani tunani na wasu haɗi na ya kawo min cewa ko abin da Shehu yake faɗa ne. Saralaha sirru madinatun nabi wa hubsuha tafi bila tarayyud. Ina tsammanin wannan abin ne wannan mutumin bai masa kyakkyawar fahimta ba. Ina kawo wannan bai kawai sai yana kamar ya saki tsari sai ya rungume dama ana ta musa. Ashe baitin ne. Na ce subhanallah.
Bai fahimta ba.
Na ce to a larabci kan dai ai baɗi ne yake da shi. Sara yasiru sairan, tunda kowace kalima da masdar yake amfani a kera. Sara ba ma'ana ya tafi, yasiru yana tafiya, sairan tafiya. To daga sairan ɗin nan shine masdarin kalma, tana ake ƙara ake samun sara ya zama mazi, tana ake samun yasiru ya zama mudari'i, tana ake samun sir ya zama amri. Malam ku bari mu gama abin da muke zauna wurin kai ma. Duk masu zuwa suna ɗauko ma sannan su zauna. Kun nama ne ku kawo nan gaba gare mu don mu ne maciya nama. Ba ku ji abin da nake faɗa ba. Na ce miya ƙarshen magana ta. Na ce to fili madi da mudari'i da amri duk wane ne yake ba da su masdar. Saboda haka na ce amma akwai wata kalma mai kama da irin wannan. Sara yasri saryana. Sara ya naso. Yasri yana naso, saryanin naso. Magana ta ƙare. Ai kuna karanta a cikin ma'auni ko? Saryan mene ne? Ayumi ya tafi. Na cuta ai kalmar ta ya faɗa kenan. Ya sari laha sirru nabi madinatu nabi. Ya ce sirrin wannan madina ta Annabi Muhammadu ya nasu zuwa madinatu rasul. Wallahi bawan Allah nan sai ya kame kansa, sai yana neman tuba. Ashe daɗin hira ta ɗebe shi har ya wuce ka'idar da ya kamata ya wuce. Ya taka mota fiye da 140 wanda ba a wuce 120. Yan sanda suka tare suka kama su. Yana sa ai ana zai ce inna lillahi, muka ce me ya faru? Ya ce ai kawai sai askar ya zo a gaba ya ce ya kawo takardarsa, ta katinsa da menene lasin nasa da komai aka karɓi. Ya je magana da su, muka muna cikin mota ba mu yi ta ba. Bai kai minti ɗaya ba sai ya sake dawowa saboda ya ga alama ba toki, sai ya ɗauki wani abu a gaban mota a daidai gaban ƙirji na, ni ne nake gaba, sai ya buɗe wannan gaban mota sai ya ɗauko wani abu ya koma gefe ɗaya ya duduba duduba kawai sai ya je.
Yana zuwa kawai sai ya dawo da duk abin da aka karɓa wurin sai aka karɓo, kawai sai ya ja. Muna tafiya kawai sai ya ba mu wannan takarda, ya ce ku karanta ku ga menene. Kun san ko menene a ciki? Wallahi wa billahi wa tallahi wallazi nafsi biyadi wallazi falaka al-bahra li Musa abarkum ba da nahawal marabi'iyya. Ya ce wannan shayin da nake ba ku labari shi ne ya bani wannan ce kusa da suka cikin tsanani in na yi wannan na take Allah zai yi.
Shi na kuma kuka tattalin ɓatawa na rashin sani.
Ta haka nake ga muku da mai son Shehu da wanda baya son Shehu, da wanda ya san shi da wanda bai san shi, da wanda ya bai da Shehu na amfani sa ta inda ya san ta inda bai sani ba. Mu gode wa Allah, Shehu baya ganuwa a gurin mu, amma dai mu fita inda ya bi. Kar mu yadda mu kauce wa tafiyar Shehu. Wallahi mu tsaya akan hanya yadda Shehu ya gaya ma wannan mutumin na kan hanya mai neman mota, rana ta iya tara wannan ta wuce, tara wannan ta wuce, har rana ta dame shi, ga Shehu zai wuce, Shehu ya gaishe ya ce a ba aka ɗauke shi, an kai shi wurin sauka, ce ma Shehu yadda ka ɗauke ni nan a hanya ranar alƙiyama ma Shehu da Allah mi Shehu ya gaya masa ce zan yi, amma ka kai ma aka hanya yadda ka tsaya a nan. A lahirar ma ka tsaya akan hanya, to sai lahira hanya ce irin wannan? A'a, tabarki. Wa sani ilahi nafsiyar dahr la'ura amiru ila ma laysa fi shari'i jaiza. Amma magana haƙiƙan nan, haƙiƙan nan, haƙiƙan nan da ake yi, ana taka dokokin Allah, ana ɓanna, wallahi babu Shehu a ciki. Wa billahi babu Shehu a ciki. Ba ruwan Shehu da wannan, ba ruwan Shehu da mai yin wannan. Shehu ma hasili ya yi barra, ya ce ba shi ba mai wannan, mai wannan tafiya bai da rabo a cikin musulunci, bai da rabo a ɗariƙar Shehu Tijjani, bai da rabo a cikin failarsa. Shehu ya faɗa a bakance, ya faɗa a rubuce, yana na a cikin littafansa. Da haka ya kamata mu lura, mu yi hankali, mu duba mu ga wane ne ke kan tafarkin Shehu, wa yake tafiya irin ta Shehu. Da haka ne Maulana Al-Khalifatur Rahim, Maulana Al-Khalifatur Rahim Al-Mardi anhu, Al-Sheikh Ahmad Tijani, Al-Sheikh Ibrahim Yas, ya yi littafi, sunan littafin Alaƙatu Shehu bi Nigeria. A cikin wannan littafin Shehu ya ce akwai wani babban nauyi akan almajiran Shehu, musamman waɗanda suka yi zamani tare da Shehu Ibrahim da halifofin su suka haɗa zamani tare da Shehu Ibrahim. Ya kawo malamai da yawa a cikin malaman Najeriya in bai kawo duka ba. Ya kawo malamai da yawa a cikin malaman Murtaniya in bai kawo duka ba. Ya kawo halifofi da yawa da sunayensu a cikin wannan littafin daga cikin halifofin Najeriya da Murtaniya da sauran ƙasashe waɗanda suka yi zamani da Shehu Ibrahim. Ya ce haƙƙe ne a kansu su rubuta tarihin Shehu Ibrahim. Tarihi sahihi ba irin wanda ake da shi yanzu ba. Wannan ƙaryace-ƙaryace sun yawa a ciki, ba na son buɗa muku da yawa. Ya ce alhamdulillah Maulana Shehu Ibrahim Saleh ya ɗan yi wani rubutu, amma rubutun bai kai ya kawo ba akan tarihin Shehu. Shehu Barhama John ma ya ɗan fara wani ɗan rubutu, rubutun bai kai ya kawo ba, shi ma akan maganar Shehu, nan akan tarihin Shehu. Don haka dole ne a rubuta tarihin Shehu sahihi, saboda mutane sun taso daga baya, samari, matasa, ba su yi zamani da Shehu ba, ba su san Shehu ba, ba su san tarihin Shehu ba, ba su san rayuwar Shehu ba, ba su san koyarwar Shehu ba, ba su san irin ibadar Shehu ba, ba su san tarbiyyar Shehu ba. Suna jin Shehu ne a baki, suna gaya ma Shehu abin da Shehu bai gaya ma kansa ba. Suna tafiya suna dangana Shehu zuwa ga abin da Shehu bai dangana kansa ba. Ya ce wannan tarihi ba zai yafe shi ba. Ce Shehu ma ba zai yafe ba. Ya ce bai ma tsammanin Allah zai yafe.
Yana na a littafin Shehu Tijjani Iyas Al-Khalifa, alaƙatu Shehu Nigeria. Da haka dole ne mu bincika. Ya ce ina ma da kuna nan zamanin Shehu, yadda Shehu nan Murtaniya da na Najeriya da na ko'ina da ko'ina ba mai zuwa masallaci, za a zo ne a taron ƙofar gidan Shehu. Shehu ya shiga gaba ana bin sa har zuwa masallaci. Ya an gama sallah ba mai zuwa gida, haka za a rako Shehu sai a shigo gida, sai Shehu ya shiga gida, sannan daga nan za a turo sai ko a kama hanyar gidansa. Amma yanzu mutum ya tare a ɗaki ko a ofis ko a cikin wani falo ko a wani gida ko a cikin wani sako, ya zauna ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da kowace irin ibada, ya sha duk abin da yake so, ya ci duk abin da yake so, ya yi lalata sa ce kuma shi Shehu. To wallahi wajibi ne a gyara wannan tafiya. Akwai masu wayo, akwai masu wayo, akwai masu wayo ƙwararru, sun dubi hankalin mutane, sun gano mutane, sun san da mutane suka nufa, sai su ba mutane abin da su suke so, sai su ɓoye wannan mummunan aiki. Lalatattu ne na iyaka, amma ba za ka iya ganewa saboda sun iya. Maradu alal nifaqi la ta'lamuhum Allahu ya'lamu. Sun iya, sun iya, sun kware su ba mutane, in ba ka sani ba ba za ka iya ganewa ba. Amma alhali suna nan tare da wancan mummunan tafiya. To wajibinmu ne mu tantance, mu bambance, mu rairaye, mu tace, mu gane su wane ne akan tafarkin Shehu, saboda mu samu jagorori na gari, shugabanni na gari, waɗanda ba za su kai musu baro ba. Allah ya saka shi Malam Mudi Salga da alhairi, yana cewa naslimu wa yaslimuna khairun wa aula min an naslima wa yaslimu. Mu tashi gaba ɗaya mu tsira, duk kowa ya kai, ya fi mu tashi gaba ɗaya wasu su sarkahe a hanya a ce wasu sun kai. Gara duk gaba ɗaya kowa ya kai. Yan uwa, na ɗauki lokaci mai tsawo, amma dai ala kulli halin muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya azurta mu da wannan gida a wannan babban birnin tarayya na Abuja da ake raya soyayyar manzon Allah. Duk inda aka ce maka diwani, almajirin Shehu Ibrahim ne. Duk inda aka ce maka diwani, masoyan Annabi Muhammadu ne. Duk inda aka ce maka diwani, masoyan Shehu Tijjani ne. To waɗannan abubuwan kaɗai sun ishe mu a ce an yi taro saboda a karanta diwani, a yi zikirin Allah. Wannan ba wani abin da za a yi fiye da wannan abubuwa guda biyu. Wanda ya tara wannan taron, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fatan duk wanda ya ba da gudunmuwa kaɗan ko mai yawa, ko da da shawara, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kamar da kuka sani cewa Saidi ya ce larura ce ko abu ne ya zama dole mu zo wajen wannan taron. In ba haka ba da ba za mu samu damar zuwa ba, saboda muna da alƙawari da likita. Likitan jiki ne wancan. So ya ce mu zo, sai da ce ga likitan ruhi, wai wanda na mange ke cewa idan menene zuciya ta makanta, gani da ba zai fa'ida ba. Sai muka ga maimakon rufewar idanun zahiri, to ƙara mu zaɓi buɗewar idanun zuci da rufewar idanun zahiri. Muka ga ƙara mu zo Allah ya buɗe idanun zukatanmu da soyayyar manzon Allah da yabon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko ba dan diwani ba, ko ba dan cewa diwani yabon manzon Allah ba ne, ko ba dan diwani na Shehu Ibrahim ba ne, idan sai ya kira mu dole mu karɓa.
Saboda mi? Saboda mun san zuwan namu zai faranta masa rai. Faranta ransa kuwa faranta ran mahaifinsa ne. Faranta ran masoyinsa, mahaifinsa, farin cikin Shehu Ibrahim. Saboda almajirin Shehu ne wanda Shehu ma da alfahari da shi. Har Shehu ne masa kirari alkamilu la yaqbulu illa bil hijra. In ko mutum zai zaɓi soyayyar wani dan shi kadai, ba za mu manta da abin da Abubakar yawa manzan Allah ba. Ya ce na fi so ya Rasulallahi a ce Allah ya yi ni ƙato. Me ake kira ƙato ne? Babba mai yawa wanda idan da zan faɗa ma wutar jahannama zan rufe ta gabaki ɗaya. Har wani ba zai samu daga shiga ba daga cikin al'umma ya Rasulullahi. A ce ni na rufe wutar gaba ɗaya, ga wannan cikin al'umma Annabi Muhammadu ne, ana neman inda zai zauna a wuta babu wurin, Abubakar ya rufe ta gabaki ɗaya. Ina so idan zan samu Allah ya yi ni haka. Saboda mi? Saboda na sa haka zai faɗanta maka ya Rasulullahi. A ce ba wani ɗaya da ya shiga wuta a cikin al'ummar ka. Ashe ana zaɓin son wani akan rayuwarka. To sayyidi ya kai inda za mu zaɓe shi akan kowane irin lamari, saboda jibintarsa da mu, da yardarsa da mu, da kulawarsa da mu, sai ya zama to muna soyayya dan Allah a cikin Allah, wanda Shehu Ibrahim ya ambata cewa cikin sifofi guda bakwai ita ce tafi kowanne ma sauƙi wanda za a shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Za a sha inuwa ranar alkiyama wadda ba wata inuwa ranar alkiyama in ba wannan inuwar ba. Allah ya ƙara muku lafiya, ya yi muku jagoranci, ya ƙara muku kabuli da ƙarfin niyya, ya ƙara muku arziki, ya dawamar da suturar da Allah ya yi maku saboda alfarma manzon Allah. San uwa ga baki ɗaya, Allah ya buɗa muku, Allah ya azurta ku, Allah ya ba ku arziki mai yawa, ba da harshe na ba, da harshen halifan Shehu Ibrahim. In kuntu lam uhsin fa shehi muhsin. Idan Allah ni bai maka daidai ba, to shehu na ya maka daidai. Allah ya ba ku arziki har a daina muku kallon wulaƙanci. Amma dukan ku ku zama masu yin karatu na addini da na duniya. Ku yi mai yawa, ku sa hankali, a yi kasuwanci, a yi aikin gwamnati ko aikin kamfani ko noma, kasuwanci ko mi ƙarancin sakar a watsar da shi. Saboda a samu madogara wanda wani ko ya so ya wadakanta ka, kana da abin da za ka ki wadakancinsa ko ba za ka cutu ba. Idan ka san kana da ɗan abu ɗan kaɗan, ka zama manomi, kana da masara a gida. Wani ya so ya wadakanta ka ko ya raba ka da wurin Shehu Tijani, ya ce maka za ka bar ɗariƙa, za a sama maka aiki ko za a maka kaza. In baka da abinci, baka da abin za ka yi, in ba imani ya kai ba, sai ka watsar da wuri ka je za ka samu abinci. Amma ka kana da abinci a gida, kana da abin da za ka dogara da shi ka ci abinci, ka watsa masa da aƙidarsa. Ku yi amfani da ƙuruciya. Malam kai ɗin ba a wannan dai na tsaye. Shekara ka nawa? To ku ji da ku je wannan yaron shekara 20. Wannan yaron ɗan shekara 20. Arkam Ibn Abi Arkam bai kai shekara 20 ba ya ba manzan Allah gidansa a Makka. Dan shekara 17 ya ba manzan Allah a gidansa a cikin garin Makka. Ita ce jami'a ta farko a duk duniyar musulunci. Duk wanda ya musulunta a nan ake kawo shi, annabi na ɓoye a gidan Arkam bin Abi Arkam. Shi ya ba annabi mafaka a ɓoye.
Annabi a gidansa, ba a san abin da annabi yake ba, amma shi ya yadda ya ba annabi gidan nasa ya zama matattaran musulunci, mafaka ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bai kai shekara 20 ba, ɗan shekara 17. Samari ne ƙanana, babban su ɗan shekara 21 suka haɗu da manzon Allah Amina, suka karɓi musulunci a wajen cikin mutanen Madina. Waɗannan samari ƙanana, babban su ɗan shekara 21 suka kai musulunci a Madina a matsayin wakilan manzon Allah. Sai da Ali bin Abi Talib, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, dukkan waɗannan da kake jin labarin nan matasa ne masu ƙananan shekaru. Su sai na Abdullahi bin Abbas yana da shekara 15 manzo Allah ya bar duniya.
Duk sanin Qur'ani.
Duk sanin ilimin da yake ɗan shekara 15 manzo Allah ya bar duniya. Ku yi amfani da damar ku. Kuna da dama, kuna da basira, ƙwarewa tun da ƙuruciya. Sai na Ali ɗan shekara nawa ne, matashi ne, saurayi ƙarami, ya je ya kashe wannan babban kafirin mai yaƙi da mutum 10,000. Wanda sai da yawa ba ci kawo manzan Allah ba ke kisa ina Muhammadu, ina Abubakar, ina wani, ina wani. Ba Muhammadu ya ce duk wanda aka ce cikin aljanna zai je ba, to wa ke son zuwa aljanna yanzu? Ya zo ya kai shi aljanna yanzu yanzu. Ya cika baki. Wallahi da Abubakar da zabar manzan Allah riƙe shi ya ce a ba za ka ji ba. Umar ya zabar manzo ta ba za ka je ba. Duk wanda ya zabura da cikin sahabbai manzo sai ya riƙe shi saboda me? Saboda kan ayi hasararsa. Kafirin kafiri ne. Da sai na Ali ya zaburo manzo Allah riƙe shi. Yana saurayi. Ya ce wallahi ya Rasulullahi sai na je, sai na je. Kafin ya je sai da annabi ya cire raunin sai ya masa, ya ɗauki takobinsa ya bashi. Annabi ya fuskanci Allah ya yi addu'a, ya ce to Allah fa ka san ka karɓi Hamza a Uhudu, ka karɓi Ubaida a Badar, yanzu a cikin dangi na ba wanda ya rage in ba Ali ba, kada bai a dawo babu Ali yau. Sai da annabi ya masa addu'a, ya masa addu'a, sannan annabi ya ce to shi gidan tafi. Da ya je ga Sayyidina Ali yaro ɗan ƙarami haka ba da ɗan wuyansa siriri kamar wuyan wannan yaro. Ya ce to sunan ka suna na Ali bin Abi Talib. Ya ce ya kai ɗan abokina ne, ina jin kuna kai ɗan kashe kaza wani alkiyama. Abu Talib ya ce na kashe masa ɗa. Yaro ka je ka koma ba zai yi da kai ba. Ce a ni ko ba zan koma ba sai na kashe ka. In ka ga ba kashe ka ba ɗayan abubuwa guda biyu ne. Ko dai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko kuma ka kai je ƙasa. Sai ya fushi ya kawo man sai na Ali ɗauki. Sai ba sai na Ali kawai sai ya fantsalar da shi. Da sai na Ali ya dube shi, yaya ake yanka kankana ne? Ya ake yanka kankana? Haka ya yi masa. Ɓari ne wannan gefen, ɓari ne wannan gefen, wajen mil 3 da sai na Ali ya kamar Allahu Akbar. Annabi ya ji a nan wurin ma Ali ya kamar wani sabai ake kamara manzo Allah ce wallahi Ali ya kashe shi. La fatan illa Ali, ba wani matashi ba bayan kasa ba Ali ba. Bai ce ba ga tudu sai ba sai Ali, sai ba saurayi ba matashi ba Ali ba. Ku yi amfani da kuruciyar ku. Ku yi amfani da kuruciya. Yanzu ne dama da kuke da ita. Duk abin da za ku samu daga yanzu da za ku same shi. Kada a zauna zaman banza ko kuma haka zama wawai a ce an zauna ana zikiri ana ko shi shugaban zikirin ma fa yana koyarwa. Koyarwa kuma yana noma. Kuna ganin sa sanda yake takin shuka. Dole sai da noma, saboda shi Ibrahim ma yana yi, shi Tijjani ma manomi ne. Mutanen farko a duniya, Kabilu da Habilu, wani ne aka kashe a ciki?
Manomi ne fa, dan alkama ya kawo a wajen ƙuri'a. Habilu abin da ya kawo rago saboda makiyayi ne. ‘Ya'yan Annabi Adamu ne na tsakonsa, ba wai an yi kwafi an yi kwafi ba, na tsako na zamanin Annabi Adamu. Tun a zamanin Annabi Adamu ba wanda bai da sana'a. Domin da ba su shi wannan ba zai kawo alkama ba, ya nuna manomi ne. Wannan ba da bai da shi ba zai kawo rago ba, ya nuna makiyayi ne. A samu abin yan uwa, a samu abin. Allah ya sa mu dace ga baki ɗaya. Allah ka azurta mu yardarka, yarda ta har abada wanda shi ba zai biyo bayan ta ba. Muna gode maka sayyidi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya karfafe ka, Allah ya saka wa Shehu da alkhairi saboda alfarma manzon Allah. Shehu Malam Bello, muna godiya ƙwarar gaske. Amma kada a sake irin wannan. In ka sake irin wannan, duk maganganun kan da kai ɗin nan duk su sa na manta da karatu da yawa. Abin da duk zo da ni in faɗa duk na kasa bi ta hanya. To ya riga ya zuga ni, ya zuzuge duk ya faɗi ya abin nan. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa Shehu da alkhairi, Allah ya sa ta shi lafiya, Allah ya sa albarka a cikin zaman, albarkar Rasulullahi. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, akramakallahu, bakin mu ba zai iya godiya ba, sai dai mu yi abin da manzo Allah ya ce: man atakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu.
Amin.
Wanda ya muku aikin alheri ku saka mai, in ba ku da abin da za ku saka mai to ku bai addu'a har sai kun ga addu'ar ta isa.
Kun saka ga ma.
Banda shi ba abin da za ku
Kun saka ga ma.
Addu'a ce kawai za mu yi. Muna maraba da zuwan ciyaman na mazo kuma da Imam ya faɗa, ga kuma sai Malam Nuhu shi ma ya shigo, mana masa maraba.
Abbas Bishau. Yana kusa? Yawwa, sabuwar na wanda ya yi mutum ya zo da Allah mana buƙatar sai. Abbas Wakili. Abbas Wakili. Yana kusa Abbas Wakili. Abbas Wakili wanda yawa sai da saka da ke mai kirarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu zan fara kira daga cikin sha'iran wanda ya yi waƙar.
Maulana Jalali Sisi. Sisi. Ya Jalali Sisi. Maulana Jalali Sisi. Mai kyauta ga yawan ibada. Ga haƙuri an yi masa shaida. Mai hidimar da a baya ganda. Da farkon Shehu na Aliyu. Zakin Allahu Alkabiru. Malamin manzon mu ne na biyu. Mai kyauta ya biyo da gobe. Akwai ilimi kun sashe wa jari. Mai son riba ya nemi jari. Samun ka cikin mu arziki ne. Gidan zikir shi gari ne.
Alhamdulillah.
Barka da zuwa, mai yaya damuwa, a madin yalwa, kofan kusantuwa, sirrin sadarwa, ya mai yayewa, ya mai badawa, ya mai dubawa, Shehu na bika, Shehu na soka, samar albarka, ya kuduhiya, wani mai yalwa, mai sabon shehu, ku tafa wa shehu, an sama shehu, sai ga sarki, Dattijan kirki, mai abubuwan mamaki, shugaban sarki, ya musa ba sarki.
Sannan mai ado da Rasulillah Ahmad dan na Fadima. Ka saba sahabbai gaba da ya Ahmad ya ga annabin gaskiya wanda ta wuya ba sa gajiya hidima ga manzo na rahama. Da jinin majuya ya Allah sharifai da zan manzan Allah da na Fadima kin zan fitila haska kalifin ƙara yin sama. Sannan mai ado da Rasulillah Ahmad dan na Fadima. Sannan mai sashen mutum tsani sirri gun sayyidul kauni. In na san kushe mutilani dole ne na sashe barhama. Baba ka uba ba kawai ka dube ni in samu ɗaukaka. Kai isa ta annabi kakanka ya Shehu sani da ƙara sama. Sannan mai ado da Rasulillah Ahmad dan na Fadima. Sallama gare ka wutan yarwa, sallama ga mai yaya damuwa, sallama ga ƙofa ta saduwa har zuwa gurin mai rahama. Kai da jinin wanzan Allah Ahmadu kai ne alƙibla, sannu mai isa fadar Allah Ahmadu dan na Fadima, sannu mai ado da Rasulillah Ahmadu dan na Fadima. Kun fa ya kun kai ya shehu a daren ka ke sa ai sulhu Ahmadu jikan musu babu kuma na wurin na Fadima. Mai koran mayafi daban kake shekul akabar kai kadai kake da zana hannun ka da suke ya fito ya kai ne a san sama. Sannan mai ado da Rasulillah Ahmad dan na Fadima.
Halimatu Sadiya mu biki, kin yi hidima ga khairul khalqi, Allah ya ba ku iya ko yaushe.
‘Yan makarantar Shehu Aliyu da Shehu ƙaunar manzon Allah da su muke kwana ko yaushe.
Hajiya Aisha na gaishe ki, kakar mu ba mu san a taɓe ki, matar Shehu na Usman biki, Allah ya sa mu zamo ko yaushe.
‘Yan makarantar Shehu Aliyu da Shehu ƙaunar manzon Allah da shi muke kwana ko yaushe.
Wanda yake yin kasida ne Salisu tsohon shehi, ku gane dan Allah 'yan uwa mu gane a rinka yin haƙuri ko yaushe.
‘Yan makarantar Shehu Aliyu da Shehu ƙaunar manzon Allah da su muke kwana ko yaushe. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muhammad al-Mari dalali musarati annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za a saurari kasida daga Muhammadu bakin Muhammadu Rashidu Adam, jingirin masu bege, wanda aka fi sani da mai dinarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammadu. Soyayyar Annabi mai daɗi, soyayyar Annabi mai daɗi. Soyayyar Annabi mai daɗi, soyayyar Annabi mai daɗi. Da sunan magajin na Allah, da ke ta zaifi mun komai, ne ko ka ga littata, nan yayi mata zubin komai, hannu da gaba, ya sanya ido, shi fa nake ta ganin komai, ya mun baki yayi mun harshe, shi fa nake ta ganin komai. Soyayyar Annabi mai daɗi. Allah ka gara na yin tsira gurin muka baban san farko, alai da sabai da kasata, abin da suke so ya hango, ne ko Muhammadu manzona, da ba a kiransa a ce dogo, ba za a kira shi gajere ba, wani bai girmama ya faɗi, soyayyar Annabi mai daɗi. Ne faɗin so in salati na, da banban sanya wani yayi ba, idan har ne haka gundar so, da kai na san ba bai kai ba, a sa a hawa tijani da jilani, ba su a bai bai ba, da barhama bayi baba, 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 baba in yasu baba, baba in yasu baba, da barhama bayi baba wani yasu amina mai daɗi, yara mai daɗi. A kan shan Ibrahim wanda shi ne yake da tura, idan har na yi saranda shehu shi da yake da dora, sai amadan manzon Allah, komai damuna komai rani, Allah da abin in ɗauka duniya, ne ko daɗi, yara annabi kai daɗi. Kai fara ɗan barce in shiga baituka na da ƙarin salatoci, Allah ka hannu ka hankan da kan zuciya, ta ta daina sanin kwanki, tsara min yamma, sandare dole dole ya bambanci, dinga salatin annabi zuciya ta ta daɗi da jin daɗi. Assalamu alaikum na gaskiyar gaske annabi Muhammadu.
Assalatu wassalamu alaika ko ayi ka tara misali annabi mai kyan yanayi. Mai tabbar zamani ƙaunar ka muke yi so a so a yi sai ka so ina kai. Za a shafa aya dan sai farin masoyi masu da kai masu rabo da yin bala'i. Dan wanda Allah wane ne zai sama ba kamar waye na mutu mutum sannu kuma duk mai burin ma ya da take nema da kamar duka gatan kowace al'umma wallahi ba za a san ka ba annabi rama. Kai ke wa mutum shari'a kai wa alƙaluma ba Allah alƙalanci ga mutane ba shi yake yadda ka san bai muzanta ba annabi mai ulama da arba tayi ba kai fatan kuna san sarki mai rada sarki annabin da ke bai mamaki mamaki. Kai fatan kuna san sarki mai rada sarki annabin da ke bai mamaki mamaki sai jibin ka sai da yawa ba sai da zunubi masara ila wa ya canza maka baki mafaɗin ka ma'aiki sai Allah zulmulki su kuwa tuntu garbin kai da sarki
Illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.